Bismillahir Rahmanir Rahim. Nana Aisha kashi na 32. Ganin ba za ta dawo ba yasa ya tashi ya nufo jikina. Wani irin tsuma yake yi. Ƙafafuna sun yi sanyi sosai. Dab da ni ya tsaya, na ji ya kamo hannuna muka da muka zauna. Ya matso da sai har zuciyata tana bugawa. Ban san wani irin so ba ne ba wannan mai wahalarwa. Ba haka na saba yin sa ba. Wannan yana matuƙar gajiyar da ni, yana sa ni in ji kamar zan zare. Muryarsa ta yi sanyi sosai har sai da na lumshe idona saboda yadda take ratsa ni ya ce, Aisha na. Shagwaɓe fuska ne na ki amsa. Wani gauran numfashi ya sauke yana tallabo haɓata. Ya sake cewa, kallon nan, me yasa kike guduna? Ji ne zan narke a wurin, na sun kai da kaina ina girgiza kai alamun babu komai. A jiya zuciya ya ja ya ce, in tambaye ki? Nan ma ɗaga mai kai ne, ban sake kallon sa ba. Ya ci gaba da cewa, yanzu kin haƙura za ki rayu da ni a matsayin abokin rayuwarki, ko kina ganin har yanzu kina kan bakanki na cewar ba kya so na ko ba za ki zauna da ni ba? Kamar sauka a rada haka na ji magana ta daki zuciyata da kuma kunnuwana. A hankali nake ɗago idanuna ina kallon sa. Ya wani lumshe idonsa ya buɗe yana kallo na. Kasa magana ne saboda ban san abin da zan ce masa ba. Ya ce, kin ji abin da na ce kuwa? Na ɗaga kai, hannuna ya kamo cikin nasa yana kallon hannuwan namu a hankali. Ya ɗan matsa shi, na kalle shi. Ɗaga min gira har zan turo baki sai na saurin fasawa. Murmushi kawai ya ce, ina jin ki, ki ce wani abu. Dan juyawa gefe ne ina anshe hannuna sai murzar yatsuna nake yi. Na ce, saboda kana son ƙara aure yasa kake min wannan tambayar? Saurin girgiza kai ya ce, wallahi ba don haka ba ne ba, kawai dai na ga lokaci yayi da ya dace mu fahimci juna. Mu yadda mu kanmu cewa mu ma'aurata ne. Ni ce, ya batun aurenka da kai min magana jiya? Ya ce, sai na ji daga gare ki, idan kin haƙura za ki rayu da ni. Na rausayar da kai na ce, na sani a da ina adawa da auren mu ba ma kaɗan ba, saboda Abu ya riga da ya yi min shigar sauri. Bayan ina da wanda nake so. Amma baki alƙalami ya riga da ya bushe, an ɗaura kuma ni ban isa na warware ba. Haka zalika ba zan iya bijiro umarnin Abu ba saboda ya mun komi a rayuwata. Duk abin da nake so ya mun, to me zai hana ni sau ɗaya sai na kasa yarda da abin da shi yake so? Shi yasa kawai na haƙura na biyayya, da fatan hakan zai sa shi cikin farin ciki. Don haka ni ce na haƙura zan zauna da kai, amma sai dai da sharaɗi guda. Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta, biyo kawai yake haɗiya. Ba tun yau ba yake jin sha'awar shansa ba. Sai da ta kai aya ya ja iska yana jinjina kai ya ce, za ki zauna da ni duk da baki so na? Sannan wane sharaɗi ne kike son mu faɗa? Na yar ajiyar zuciya na ce, ba kai na aka fara aure babu so ba. Don haka zan zauna da kai a haka. Sannan sharaɗin shine matuƙar har za ka ƙara aure ba zan zauna da kai ba. Murmushi amma sai ya saurin kawar da shi cikin serious tone ɗinsa ya ce, ban gane ba, kina nufin ba zan auri wata ba kenan? Na juyo ina kallon sa na ce, eh, haka nake nufi. Ya shafa kanshi yana jujjuya sa kafin ya ce, ana ɗauka yin aure na ba zai dame ki ba. Ba ma ɗaya ba, ko nawa zan aura na zata ai hakan ba zai dame ki ba tunda zaki zauna da ni ne dan dole tunda da baki sona. Amma in har kika ce ba zan auri wata ba, ai kamar kina saurin kallon sa na ido na waje. Da fargaban mai zai yi da sa faɗa na ce, ina me? Kaga ba fa zan ji kishin ka ba ne bai sa na ce haka. Kawai dai bana so ne. Kushe dariyar sa yana cewa, na ji wannan, zan yi tunani akai. Amma kukan me kika jiya muna waya daga na ce miki na je zance wurin Hafsat? Wani kallo na wurga masa na tashi kawai zan bar wurin. Sauran riko ne sai da na ji ya zaunar da ni saman cinyarsa. Cike da fargaba ne saurin yunkurawa zan tashi. Ya sake zaunar da ni. Duk na rikice na ce, don Allah ka bar ni, me haka? To shikenan zan zauna, na fasa tafiyar, amma ka bar na tashi an. Nan da nan hucin numfashinsa na ji ga fuskata. Da ya sa magana ta makale ban san na rintsa idona ba, jikina yana wata irin tsuma ba. Har sannan numfashinsa kawai nake ji yana sauka akan fuskata. Na daskare a wurin tsiga jikina wani tsam take tashi. Hankali na ya mugun tashi har wata ƴar kirma nake yi. Wani mugun miyau yake haɗiya, so yake ya yi control ɗin kansa amma ya kasa, so yake daina jin abin da yake fusgarsa zuwa ga bakinta amma abin ya faskara. Shi ma bai sani ba, bai aune ba ya ji kawai bakinsa da nata sun haɗe guri guda. Su duka sai da suka saki wani dogon numfashi sai na ji na kasa janyewa. Jikina ya wata mahaukaciyar mutuwa ko hannuna na kasa ɗagawa. Ɗan light kiss ya sakar ma bakina sannan ya haɗe hancin mu guri guda muna musayar iska. Sai na ji na kamar mai asma yana fita da sauri da sauri. Hannuwansa yasa yana zagaye ƙuguna da su. Da gani har shi idanun mu a rufe yake, muryarsa dandanan ta dishe. Na ji yaƙi suna da abin da yake a cikin wannan halin na ji ya kira sunana. Aisha, kamar da kurma ihu nake saboda abin da nake ji kamar zai hallaka ni. Ban san me yasa na je ina shishshekar kukan ƙarya ba wanda babu hawaye, kuma kamar kukan shagwaɓa haka na ji yana fitowa. Ban san abun yi ba, haka ban san na yi ba. Ji ne ya ida sarin gumin jikinsa dandana na hau wata kirma ta rashin makama. Shishsheƙata kuma tana ƙaruwa. Na ƙanƙame jikina, ji ne ya sake sakar min wani kiss ɗin.
Wannan karan da zafi zafin sa sai kawai na ida kwanciya jikinsa na saka kuka. Dan babu hawaye. Yadda na ji ya rikice abin ya bani mamaki, magana yake son yi min amma ya kasa. Ni ma kuma bana kukan ban san me zan yi ba. Abu ne sabo a wurina da ya zo min gab gab, so ban ma san ya zan yi ba. Hannunsa ya saka ta lago fuskata gefe da gefen bakinsa kusa da nawa, ya ce murya na yan rawa, "Menene?" Wani kukan da sake sakar masa, wannan karan har da hawaye, ban san me yasa ba sai sake rikicewa ya ce, "Please tell me, menene? Kina so ni ma ne kukan?" Na saurin girgiza kai ya ce, "Okay, stop it." Sai lokacin na iya fido maganar, murya na na rawa, jikina tsuma yake sosai, na ce, Ni ban san ya zan yi iya daina ba ai." Saurin sanya sassanyen harshen sa yana bin kumatuna yana lashe ruwan hawaye cikin wani irin salo da ya sa ni jin kamar na sume. Sai da ya gama lashe su tas can ƙasa ya ce, "In suka sake fitowa irin haka zan musu." Ne tsit, ko tari na kasa ya ɗago ne ji ne kamar zan mutu don kunya. A zaburar tashi zan ruga ɗaki, ya ce, "Kina guduwa zan biyo ki." Na daskare a wurin sai shishiƙa nake, ya ce, "Tafiya zan yi yanzu, la'asar ta taho." Sauran juyowa ne na ce, "Yanzu kuma ku gaisa da Yadidi ba? Don Allah ka bari ku gaisa, zuwa magriba za ta dawo." Ya ce yana fiddo ido waje, "So ke a min dukan tsiya a hanya?" Da ɓata fuska na ce, "Sai ka kwana, da safe sai ka juya." Hannunsa ya sa cikin aljihunsa yana min wani makirin kallo. Na turo baki ina kau da kai, ya ce, "Kina son ƙari kenan?" Na ce, "Me kenan?" Bakinsa ya nuna, sai kawai na ruga na bar sa nan tsaye. Dariya ya sanya cike da tsananin nishaɗi. Zubewa ya akan kujera yana sakin iska tare da numfarfashi. Kana yana murmushi, bakinsa yake shafawa cike da kwaɗaituwa ƙari yake so ko ma fiye da haka, amma not now, akwai lokaci sai ya sa ta ta susuce, sannan sai ya nuna mata ba ta da wayo a nan wurin. Duk wata wayewar ta zai nuna mata ta banza ce. A sannan zai iya gabatar da soyayyarsa lokacin da ya san ba ta iya guje masa, ba ta iya ƙaurace masa soyayyarsa ba. Yanzu ya san wahalar da shi za ta yi muddin ya furta mata, amma zai bi ta hakan ya ga darasin zai matuƙar lallasa ta cikin ruwan sanyi. Miƙewa cikin kujera yana lumshe idanunsa yana cikin tunani, bacci ya sace sa mai cike da nishaɗi. Juyi na ta yi a gado ina rungume da fillo har bana son tuno yadda abin ya kasance. Murmushi ya kasa barin fuskata, ina ganin sa wani bagidaje a ce dai na mai raguwar fahimta ne, gashi na yana neman ya sakwalkwace min kwakwalwata da salansa. To amma anya ko ba yana son ba? Na tambayi kaina. Saurin murgina ne rubda ciki ina sake nazarin abin da ya faru da hirar ta wakana tsakaninmu. Tabbas wani alamomin so ne. To amma in har yana so na, me na wani zancen zai ƙara aure? Wata zuciya ta ce mani kila yana son gane kina son sa ne ta hanyar nuna kishinki. Lumshe ido na ne saboda duk in haka ne tabbas lokaci guda zai gama harbo jirgin. Don haka dole zan canza taku, ba zan sake bari jikina ya haɗu da nashi ba, balle ya gano weakness ɗina. Na daɗe a nan kwance har aka kira sallar la'asar. Na tashi ne sallah, na dawo na kwanta. Ina son na leƙa na gani ko ya tafi ko yana nan, na kasa fita saboda wata kunyarsa nake ji ainun. Wannan kenan. Don girman Allah Hamid, kai man rai, wala ba zan iya rayuwa babu kai ba. Na yi dukkan abin da ne saboda ina son ka. Na rantse maka da Allah ba dan na cutar da rayuwarka na yi hakan ba. Ka rufa min asiri, duk da auren mu duka wata 4 kenan fa. Ka ce ka sake ni saboda zaka ƙara aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi sai Luba ƙarya take, ba haka abin ya kasance ba. Ni kawai na ce malamin ya sanya maka soyayya ta ka ji duk duniya babu wanda kake so sai ni. Amma ba ta haka ban yi wani abu don cutar da kai ba. Fadila ce take zabga kuka kamar za ta sike, take roƙon Hamid ɗin nata ta kama kafarsa ta riƙe gam kamar duka rayuwarta tana jikin kafar tasa ne. Cikin wani irin fushi da ɓacin rai ya wurgi da ita, ta tafi kamar ƙwallo ta bugu da kujera. Sai da kanta ya bugu dan da na wurin ya kumbure. Cikin tsananin fushi da masifa ya ce, "Allah shi yake rai ba mutum ba, na kuma gode masa da ya bayyana min halinki. Da ban saurari ƙawarki ba da har yau kaina yana cikin duhu ne. Ita ce silar dawowa ta cikin hayyacina. Sanda na ji ina maki, na ji ya juye ya koma tsananin ƙiyayya. Ji nake zan yi saka bindiga na harbe ki. Da zuciya ki faɗi ki mutu a wurin, kowa ma ya huta. Idan baki tashi kin tattara tsimman ki ba, wallahi zan iya yin komai don in daina ganin fuskar ki." Ta faɗa yana juyawa zai fice kamar wata karya. Haka take gunjin kuka, tai saurin damƙo ƙafarsa da rarrafe. Hawaye share share ta ce, "Hamid, ka ceci rayuwata, kar ka maida ni karamar bazawara. Na yi maka alƙawarin zan zama baiwarka in har zaka zauna da ni. Wallahi Allah har ita matar zan zama yar aikinta, amma kar ka rabu da ni, ka maida ni ɗakin na. Wallahi abun kunya ne a ji wata 4 aure na ya mutu. Kar ka min wannan tozarcin. Wallahi tallahi zan maka komai kake so, amma ka maida ni." A mugun fusace saka hannu ya buge hannunta yana cewa, "Sake ni jakar banza mace amana, wallahi ko kin kai kuda na ci yau baki kwana a gidan nan, sai kin fita. Ke na ma fasa, na sake ki saki biyu gudan ma dan dai kawai addini ya haramta yin sa ne lokaci guda, wallahi da sai na cika shi. Na tsane ki Fadila, mai irin sunan ki ma bana son gani.
Wallahi kar ki bari na dawo gidan nan na same ki, na rantse da Allah karnuka zan saka su miki kaca kaca, su min kaca kaca da naman ki in ma kin sheka daga nan haka na so, jahilar mata kawai. Ya tofa mata yawunsa ya wuce yana ci gaba da balbalin masifa. Hannu ta dora bisa kan tana jin kamar duniyar ce ta juya mata baya. Kuka take har muryarta ba ta fita. Da na sani da nadama sun taru sun mata taron dangi. Me ya kai ta zuwa wurin malamin zaure don neman soyayyar namiji? Me yasa ba za ta roki Ubangiji akan dukkan damuwarta ba? Ta dukufa da addu'a, Allah zai juyo da hankalinsa kanta. Duk tunda har wanda yake kwakwar akwai aure, tunda wanda yake kwakwar ma akwai auren wani akan ta. Amma sai rashin haƙuri da raunin imani ya kai ta ga jefa kanta ga shirka, ta lalata tsakaninta da mahaliccinta, kuma gashi buƙatar ta bata biya da take so ba. To yanzu ina ranar wannan? To ya zama izina dai ga 'yan mata da ke kai sunan saurayi wurin bokaye don su samu soyayyarsa ya aure su. Wannan abin da ya faru da Fadila wallahi kaɗai ne daga cikin tozarcin da zaki fuskanta, bayan kuma fushi da Allah yake da ke da rashin ansar sallar ki ta kwana 40. Me ya kai wannan masifa da bala'i a ce kana sallah ana maido maka? Mu gyara, mu ji tsoron Allah. Babu abin da ya gagari Ubangiji. In har ka tashi cikin dare kina gaya masa, zai amsa miki ya kuma biya miki dukkan bukatunki. Allah ya sa mu ɗauka. Amin ya Allah. Wata irin masassara ta sauko mata da mugun ciwon kai, da rarrafe ta nufi bedroom ɗinta don shirya kayanta, don tsananin tsoronsa ya kama ta muddin ya dawo same ta shiga ukunta, abin da ya faɗa zai iya aikatawa. Ko yake babu haka take cusa kayan a cikin akwatinta babba, tana yi tana jan majina da hawaye. Kayan kawai take iya zubawa sai wayar ta ta jawo, jiki na rawa har wani jiri take ji, ta nufo bakin gate ɗin. Mai gadi ya ce, "Hajiya, ina zaki haka kamar baki da lafiya? Bari a kira Samani ya tuƙa ki." Girgiza kai take, hawaye na zuba, ta ce, "A'a Musa, tafiya zan yi, ka bar maganar Sammani." Ficewa ta yi ta karamar ƙofa, da ƙyar ta isa bakin titi, ta tare taxi, ta ce kai ta Kwarufa a gidan wata cousin ɗinta don yamma ta ba za ta iya tafiya Kaduna yanzu ba. Wannan kenan. To Yadidi ta dawo an gama sallar magriba, lokacin ma yana shan wurin mai gadi suna fira. Tunda ya da sallar bai shigo ba sai ya zaman sa a can. Ina ɗakin Yadidin ta kira ni, wasu kaya take nuna mana, ta ce kayan ki ne na biya wurin tela na an so miki. Allah ya sa ya gama su da wuri. Ina duba kaya sai santin su nake, na ce, "Ya Didi, amma ai ban tashi tafiya ba, duka kwana 3 da na yi ko korata da kike." Ta ce, "A'a, ai in zaki zauna nan ma har abada wallahi ina so, amma ki gane ke fa yanzu kin girma, kin girma, miji gare ki kuma yana buƙatar ki kusa da shi, ki bar ganin yana kawaici, to haƙuri kawai yake yi." Dariya ne na ce, "Ya Didi, ba fa mu tare ba, shi ma ya san ai ban shirya ba, ni nake bar na gama hutuna don Allah." Kama hannuna ne ta zaunar da ni gefe ta ce, "Nana, su maza ba a musu haka. In har ka samu ka dafe naka, to baka yin sake da shi, kafa kafa kake yi da su. A ba su dukkan kulawa, a nuna musu dukkan soyayya da tattali. Hakan zai hana idan su kallon wasu a hanya. Wallahi na imanin muddin kika ɗauki karatun Mus'ab, kika ɗauki karatu na Mus'ab kamar maza, haka zai ringa kallon mata. Don haka ni ban ce na gaji da ke ba, amma saboda yadda na lura yana tsananin son ki da son kasancewa tare da ke yasa na yanke shawarar zaki koma sati mai zuwa. Zan kuma kira Rashida a saka ranar tariyarki. Haka nan tunda kun ƙara shi karatun, don Allah na nake ajiye wauta da wannan taurin kan, ki rungumo mijinki. Kin ji sa'ar yana son ki, yana zakwaɗi a kanki." Na ɓata rai na ce, "Ya Didi, ciwa fa aure zai ƙara?" Dariya ta ce, "Da Allah can wasa yake, wallahi na san har ku daidaita ko da da gaske yake magana za ta bi ruwa. Zaki ce na gaya miki, don haka da kaina zan ɗauko mai gyara ta karkare minki. Sannan kafin tariya dole zaki fara shiga kicin, saboda duk yadda namiji yake son ki, in har baki iya girki ba, a ruwa kike iya wuya makuwa. Don haka cikin satin nan kafin ki koma za mu fara wani abin. In kika koma kuma Rashida za ta dasa daga inda muka tsaya. Dole ki iya sanwa saboda ta ko ina kika lallame sa." Murmushi kawai nake, nace, "Ya Didi, shine ya ce miki yana so na?" Dafe kai ta ce, "Na bani da yarinya, wai ke kamar baki yi jami'a ba, ba za ki iya ganewa ba da kanki. To na baki assignment daga nan zuwa safiya ki gano min wasu abubuwa, sai ki gaya min, ni kuma zan maki fashin baki." Da sun koyi da kai yana wasa da hannu haka ta ci gaba da dora ni bisa channel, na buɗe duk kunnuwa na ina kwashewa. Mun daɗe sosai sai da aka yi sallar isha'i sannan ta tura ni toilet ɗin. Ta ce na yi wanka na yi kwalliya sosai, na saka ɗaya daga cikin kayan da ta amso mani. Bari ta je kicin ta duba halin da ake ciki a dangane da girki. Da mutum bayan da dawowar Yadidin ta saka Imrana mai aikin gidan ya gyara masa wani ɗaki da ke can baya na babban ɗan Yadidi da yayi samartakarsa, yanzu yana UK tare da iyalinsa. An gyara ɗakin sosai, yayi kyawu, ga AC an kunna da freshener da turaren wuta duk an saka, sai zabga ƙamshi yake. Zai yi daɗin baccin amarya da ango. Yana dawowa sallar isha'i ya fita da mota zuwa boutique samun kayan canzawa, ba zai iya kwana da waɗannan ba kuma ya tashi ya maida su ba. Shi yasa ya je ya siyo kayan bacci da kuma ready made. Wani veil ne milk ya haɗu, an yi masa ɗinki mai kyawun gaske. Sannan ya dawo wuce ɗakin da aka gyara masa, yayi wanka ya saka kayan bacci.
Dogon wando ne mai taushin gaske, kamar zallar auduga ce aka haɗa kayan da ita. Rigar mai gajeren hannu ce da maɓalli guda uku a jikinta. TV ya kunna yana kallo. Karima ta sallama da kayan abinci. Shi ya miƙe buɗe mata ƙofar ya ansa yana mata godiya, sannan ya ce, "Ki ce da Nana ina kiranta." Ta ce tana zuwa, ita ce ma ta ce na kawo maka. Jiji da kai cikin gamsuwa, sannan ya maida ƙofar ya rufe. Turara ni ya ta da wani turaren ta na wuta na jiki na shi ta ce sai in saka jikina idan zan je turakar mai gidan. Ta ce ita ma sai za ta je turakar mai gida take yin sa. In ku har baya nan ba ta kuskuren yin amfani da shi. Mamaki ya kama ni, na ce, "Ya Didi, to bayan kamshi na da wani abin ne kuma?" Murmushi tana gyara min gashi na ta ce, "In kin je zaki gani, ba sai na gaya miki ba." Gabana ya faɗi, na ce, "Ya Didi, ni dai gaskiya tsoro nake ji. Ni ba zan ma ji ba inda yake wallahi ba. Domin ni bana so ya ringa taɓa ni." Ta ce, "Ban san sakar shi ba mijinki ba ne ba, in bai taɓa ki ba wa kike son ya je ya taɓa to? To me auren Nana? Ki ringa yin abu irin na yara na manya Nana, ba irin na yara ba marhaba." Kamar zan yi kuka na ce, "Ya Didi, bai face ina suna ba, don Allah ya za na bari ya ringa taɓa ni?" Dugure min kai da ta ce, "Sha sha sha, in har baya son ki ta ya zai kai hannunsa jikinki? A da sadda baya jin son naki ya taɓa ki ne eh? Kamar wata yarinya ko Safi ba ta wannan sakarcin ma." Gani ina hawaye sa ta sassautawa ta ce, "Na san me yake tsoro, shi ma ba hauka yake ba da zai mu'amalance ki a cikin gidan nan ba. Kawai dai zai nuna ƙaunar da yake miki ta hanyar haɗa jikinsa da naki. Haba na, ki kwantar da hankalinki. So ke wata ta sha gabansa ta sha gabanki a wurinsa?" Da girgiza kai ta ce, "Yauwa, so nake duk inda ya shiga kina makale a cikin ransa. Maza je ki ku ci abinci. Na san duk yau tun safe baki sake cin komai ba." An na yafa bayan ta tufke min gashi na ta ɗaura min kallabin ya ɗas kamar ba dattijuwa ta min ba. Gaskiya ya Didi wayayyen mace ce. Kamar da kwai fashewa a ciki duk ɗokin zuwa inda yake yana ya bar ni, amma ya zan yi, bana son wata ta raɓe shi, don har bana son ma na yi imagine wata tare da shi. Zuciyata har ciwo take, na tabbatar ina da kishi sosai a kansa. Ina ƙoƙarin ganin na fi ƙarfin zuciyata ne kawai. Bakin ƙofa na tsaya ina alwala ƙuda kafin na yi knocking. To tun kafin ya zo ya buɗe ƙofar zuciyata take zullo kamar za ta fito waje, haka nake jin tana yin min bani. Buɗe ƙofar ya tsaya yana kallo na, ni kuma ni ƙasa da kaina na kasa kallon sai alwala ƙuda nake da hannuwana. Murmushi yake yana ƙara kallon ta, ta yi kyawu sosai, ji yake kamar ya lashe ta saboda ta zama kamar wata fulawa. Ƙasa da murya ya ce, "Kin zo taya ni kwana ne?" A firgice na ɗago ina kallon sa ne rawaro da idanuna. Daman kuma yanzu hawaye na arha suke. Na ja baya ina cewa cikin rawan murya, "Wallahi ni ba abin da ya kawo ni kenan ba, kuma ma ya Didi ce tace na zo, ni na niyyar zuwa ba." Na juya zan koma dan haushin maganar na ji ma har raina. Ganin daga sai tafiya za ta yi ya sa shi saurin riƙo hannuna yana yar dariya ce, "Ke baki san wasa ba ne ba wai? Janki fa nake, ai na san dama ba zuwan kanki ba ne ba, aikin ya Didi ne ko?" Na ɓata fuska kamar zan fashe da kuka na ce, "Ni dai gaskiya kar ka sake min haka, bana so. To me zan zo na yi kuma a ɗakin ka?" Dariya ce ke cikin sa yana dannewa, amma duk da haka sai da wata ta fito yana yi yana cewa, "Sorry, to zo mu je mu ci abinci, yunwa nake ji." Yana janye da ni muka shiga ɗakin, ni kaina sai na lumshe idona ina shakar sassanyen kamshin mai daɗi da shiga ɗakin yayi kyawu sosai, komai neat gwanin sha'awa. Ƙasa muka zauna sama lallausan kafet ya zuzzuba mana komai, yana kallo na, ni kuma da ya kalle ni sai na ɓata fuska ina tura turan baki. Sai dai ya murmushi kawai. Shigarsa ta yi min kyawu, sai hasken ɗaki ya ƙara hasken fuskarsa ta yi wani fresh kamar ne ta shafawa da hannuna. Ba kamar da gashinsa na fuska ya wani kwanta irin dai asalin gashin fulanin nan. Sajensa ya tafi daidai da gemunsa mai ban sha'awa. Duk a fakaice nake ƙare masa kallo. Ni duk a da bana ganin wannan qualities ɗin nasa. A yanzu nake ganin ko kusa ba zan iya haɗa sa da Hamid ba. Kowa da irin type ɗin kyansa. Amma yanzu kam in zaɓi za a bani ido rufe zan zaɓi Mus'ab, har mamakin zuciyata nake yadda ke saurin rikewa a kansa. Ki daina wani satar kallo na malama, ki fito fili kawai ki kalle ni sosai. Nai saurin kallon sa da mamaki yadda ya gane ina ta kallon sa, nace, "Wai ni lalle ma to ni ba kallon ka nake ba. Baka ga daidai ba, idan ka bai nuna ma daidai ba." Zama ya kusa da ni yana ɗaukar spoon yana fara motsa baki. Kuskus ne da miyar zallar hanta. Ya ce, "In ba tsoro ba ki rantse ba satar kallo na kike yi ba." Na ɗauke kai gefe ina ƙunƙuni. Ɗebowa ya cikin spoon ya kawo baki na yana jefa idanunsa cikin nawa. Yana wani irin narke min su tare da lumshe su. Ban san lokacin da na saka masa kukan shagwaɓa ba. Ina juye juye, saurin ajiye cokalin yayi yana kamo hannaye na cikin sassanyen murya mai ɗan karin daɗi da ke ratsa ne ya ce, "Menene wai?" Na ce, "Ba kai ba ne ba to kake kallo na haka? Ni bana so wallahi." Dariya ya kama yana kallo na ya ce, "Na rasa yadda zan nuna miki kin yi kyawu ne, shi yasa na kasa daina kallon ki. Dole wani turare ne wannan kika saka?" Na lumshe ido na ina narke masa nace.
Me za ka yi da shi idan na gaya maka? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.